Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Kasuwa Aka Yi Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Wasu hare-haren sama da Isra'ila ta kai a yankin Zirin Gaza a ranar Asabar sun halaka mutane da dama, yayin da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken yake ganawa da ministocin harkokin wajen ƙasashen Larabawa a Jordan, inda ake neman maslaha kan rikicin da ya dabaibaye yankin su. Hare-haren saman na Isra'ila sun yi ɗaiɗai da wasu yankuna ne da aka ba al'ummar Gazan umarnin su nemi mafaka, a cewa Falastinawa. Hukumar kula da 'yan gudun hijiran Falastinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta faɗa wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa harin da aka kai kan wata makaranta ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ke kula da ita a arewacin Gaza ya kuma halaka akalla mutum 15 tare da jikkata wasu da dama. Makarantar, wacce ake kira Alfakhur da ke gundumar Jabaliya, na ɗauke ne da dubban mutane a lokacin da aka kai harin, kamar yadda Juliet Tuma, darakta a hukumar 'yan gudun hijirar, ta faɗa wa Reuters. A cewar Tuma, daga cikin waɗanda harin ya ritsa da su akwai yara ƙanana, amma hukumar bata kai ga tantance iya adadin waɗanda suka mutu ba. Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila za ta ci gaba da kai hare-haren, kuma ba za ta amince da wata matsayin dakatar da buɗe wuta ba idan babu batun sako Isra'ila wanda aka kama a cikinta. Ƙungiyar Hamas, wacce Amurka ta ayyana a matsayin ta 'yan ta'adda, ta kama Yahuda 230, sannan ta kashe mutum 1,400 a harin da ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba. A gefe guda kuma, magoya bayan Falasɗina sun gudanar da zanga-zanga a biranen London, Berlin, Paris, Ankara, Istanbul da kuma nan birnin Washington DC, inda suka yi ta kira da a cimma matsayin dakatar da buɗe wuta a Gaza tare da ɗora laifin hakan a kan Isra'ila bayan da dakarunta suka zafafa kai hare-hare a kan Hamas. A London, hotunan talabijin sun nuna dandazon mutane da suka yi bore na zaman dirshan, inda suka toshe wasu yankunan tsakiyar birnin kafin daga bisani su nausa zuwa wasu yankunan. Dubban mutane ne kuma suka yi tattaki a birnin Washington DC ɗauke da tutocin Falastinu, suna rera waƙoƙin ɗora laifin hakan akan Biden a kusa da ginin Freedom Plaza da bashi da nisa da fadar White House. A tsakiyar birnin Paris na ƙasar Faransa kuwa, dubban mutane ne suka yi ta tattaki suna kira da a cimma matsayin dakatar da wuta, ɗauke da kwalaye masu sakonnin neman kawo ƙarshen rikicin. A birnin Berlin na ƙasar Jamus, masu zanga-zangar sun kasance ɗauke da tutocin Falastinu, inda su ma suka yi ta kira da dakatar da buɗe wuta. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. An sake tsare tsohon shugaban mulkin sojin ƙasar Gini Musa Dadis Kamara a gidan yari bayan da aka zarge shi da yunkurin tserewa a ranar Asabar, yayin da lauyansa ke cewa Kamara ba shi da hannu a fasa gidan yarin, yana mai cewa ƙoƙari aka yi a garkuwa da shi. Jama'ar Conakry, babban birnin Gini, sun waye garin Asabar da karar harbe-harben bindiga, inda wasu mutane ɗauke da manyan makamai suka ɗauke Kamara da wasu jami'ai daga babban gidan yarin ƙasar, lamarin da ya sa jami'an tsaro suka kaddamar da neman su ruwa a jallo. A wani sako da ya wallafa a shafin sada zumunta a ranar Asabar, lauyan Kamara Pepe Antoine Lama ya tabbatar da cewa tsohon shugaban ƙasar ya koma gidan yarin, sai dai bai faɗaɗa bayanansa kan yadda Kamara ya koma gidan kasan ba, amma ya zargi gwamnati da nuna gazawa wajen kare mazauna gidan yarin. Waɗanda suka tsira daga wata girgizar ƙasa da ta auku a arewa maso yammacin Nepal sun kwatanta yadda al'amarin ya faru, suna masu cewa sun ji girgizar ƙasar ce kwatsam cikin tsakiyar dare, daga baya kuma gidaje suka fara rugujewa suna rubtawa akan iyalai. Ya zuwa yanzu adadin mutanen da suka mutu ya kai 157. Bayanai sun yi nuni da cewa mafi akasarin waɗanda suka mutu baraguzan gidaje ne suka rufe su, waɗanda aka gina da duwatsu da katakwaye masu nauyi. Yayin da ake ta ƙoƙarin ceto waɗanda girgizar ƙasar ta ranar Juma'a ta ritsa da su, ayyukan ceto na fuskantar ƙalubale saboda ƙauyukan da al'amarin ya faru a tsaunuka suke, kuma sai da ƙafa ake iya zuwa yankin saboda zaizayar ƙasa da ta rufe mafi akasarin hanyoyin. Ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu a wannan shiri na Kasuwa a Kai Miki Dole, yanzu haka dai ina tsakiyar babbar kasuwa na Jalingo da ke karamar hukumar Jalingo, inda na fara ganin masu saya da sayarwa a ɓangaren hatsi. Duba da cewa yanzu a wannan lokaci da ake a nan ƙasar Najeriya ana ƙoƙarin girbi ne na kayan abinci, musamman abin da ya jibanci a shinkafa, masara da kuma dawa da ma dai sauransu. Yanzu haka muna tare da wani ban Allah wanda yake sana'ar sai da hatsi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, nawa nawa yanzu kake sai da shinkafan nan?
Shinkafa nan wannan dai 1,200, wannan 1,250, wannan 1,300.
Na'am. To yanzu wannan farar kamar ita nawa take?
Wannan 1,400.
Ake sai da kowane mudu?
Kowane mudu ba.
To ya wannan gashi na ga duka guman mace, kuma na ga ka bambance kuɗin, ya lamarin yake?
Yanayin yadda aka saya ne. Wannan na saya ta 1,150, ina sayarwa da 200. Wannan ina saya 1,200, ina sayarwa da 250.
Yanzu kamar wannan da yake nan kusa da ni haka, yanzu mudu mudu kake auna ko dai kai kake sayan ɗanye ka guma?
A'a, mudu mudu nake saya. In cika mudu 50 ne shine buhu kenan.
Na'am. To yanzu misali yaya kake ganin kasuwancin yanzu a daidai lokaci, duba da cewa ana ƙoƙarin girbi? A nan akwai sabuwar shinkafa da tsohuwa ko dai duka tsohuwa ne?
A wannan duka sabuwar shinkafa ne, ba tsohon shinkafa yanzu.
Na'am.
Gaskiya.
To yaya masu saya kuma suna zuwa nan kasuwan zo su saya kuma baka samun wani korafi haka?
Eh, alhamdulillah, korafi ka akwai tun da yanayin abu ya riga ya canja yanzu, ko ba gaskiya ba? To kaga tsadar rayuwa yadda ya kasance. To amma duk da dai 1,200 ma da sauƙi kam, to amma ana yawan kokawa gaskiya saboda babu kuɗi.
To yanzu a wuni misali kana sai da kamar mudu nawa?
To gaskiya dai a nan dai in akwai ciniki ina sai da kamar buhu biyar, shida haka, bakwai ma.
A wuni guda?
Eh, a wuni ba.
Allah sarki. To menene sunan malamin?
Malam Umar mai shinkafa cikin kasuwan Jalingo.
To madalla Malam Umar, muna
Madalla, na gode sosai, Allah ya saka da.
To madalla, a waje ɗaya kuwa baya ga mai sayarwar akwai kuma mai saya wanda shi ma ya zo sayar shinkafan domin ya kai gida a dan sarrafa. Malam, barka da haka.
Barka da na wuni.
A to malam, ko menene sunanka?
Sunana Abubakar Ahmad.
To Malam Abubakar, me ka zo saya nan haka?
Na zo dan duba shinkafa ne dai.
Na'am, kai ma ka zo sayan shinkafa kenan?
Insha Allah.
To guman ma ko danya?
Eh, guman ma insha Allah.
Na'am. To kamar mudu nawa kake buƙatar saya haka?
Ai wani lokacin ma rabi ne zan siya.
A'a malam, rabi ake dan saya haka dai a dan lallaba dai.
Insha Allah.
To ga wake kuma, shi ma waken kana saya wani
Waken dai nakan auni gwangwami uku haka hada da shi.
Na'am. Ka dan lallaba shi haka shi ma a dan tafi da shi.
Na'am, saboda yanayin lokaci.
Na'am. To malam, baka cika sayar danya ba kenan kai?
Eh to a sai dai in duba ko garin masara dai a maimakon sa.
Na'am, to me yasa malam?
Eh to ai yanayin lokacin ne ai.
Eh.
Insha Allah.
To malam, akwai iyali kuma misali kamar?
Akwai iyalai guda 10 haka. Yara takwas da mata guda ɗaya.
Haka dai kuma dai ake ta kukutawa dai.
Insha Allah, Allah dai yana rufa asiri tallafa.
To yanzu dan rabin mudu haka da kace kan saya yana wadatarwa kuma a gida?
Eh to ai yanzu ba wai he an ci an goshi ba, in dai aka samu aka ci din to insha Allah sai a gode wa Allah kuma, domin wani ma bai samu hakan ba.
Haka ne. To Allah kawo mana yadda za a yi.
Amin, na gode.
Yawa madalla.
Allah saka da alheri.
Yawa. Kin goshi? A to ai ba wai maganan goshi ake ba. Eh, ba za ki magana ba? Eh. Yau wato jama'a masu sauraron mu, baya da muka kammala daga layin nan na masu sai da shinkafa inda ake ta hadatar saya da kuma sayarwa. Mun nan yi gaba kaɗan a wannan babbar kasuwa na Jalingo da ke karamar hukumar Jalingo a jihar Taraba. Mun shigo layin masu sai da tattasai da attarugu da tumatir da kuma albasa. Amma dai abin da ido na ke gane min a wannan layi, kashi 70 cikin 100 na ga tattasai ne da attarugu da albasa, babu ainihin wato tumatir. Bari mu tattauna da wani ban Allah wanda shi ke wannan sana'ar sayar da kuma saidawan, ya mana ƙarin haske. Malam, barka da haka.
Yawa, barka da gajiya.
A to malam, ko mai sauraro zai san nawa muke magana?
Eh, mai magana dai Ahmad Shehu ne, mai sai da tattasai.
Na'am, daga ina?
Daga babbar kasuwar Jalingo da ke Taraba State.
To Malam Ahmad, gashi na ga kana sai da tattasai da attarugu da albasa, amma ban ga tumatur ba. Na san waɗannan makwabtan juna ne, tare suke tafiya. Yanzu mu fara da tattasai, kamar nawa ake sayan buhun tattasai misali?
Eh to buhun tattasai dai ba yadda ba yi gaskiya, shi bai da wani proper price. A yau za ka iya sayan sa da ɗan sauƙi, gobe kuma ka siya ya sauƙi sosai. Za kuma ka iya sayan sa da tsada sosai yau, gobe kuma ka samu sauƙi sosai a kansa. Misali, yanzu kamar shekaran jiya an sai da buhun tattasai 27,000.
Ashirin da?
27. Amma a yau an sai da tattasai 25,000, daga baya har 23,000. To ba kuma mu san me gobe za ta yi ba. Yawa.
To.
Yanzu mu je ga batun tarugu kuma.
Yawwa, to attarugu gaskiya yi kuma ya fi komai shari ma. Saboda yanzu haka za ka zo ka siya attarugu 20,000 a yanzu hakan nan. To in ka koma gobe, shi ya fi komai sauƙi ka siya shi 35,000.
To me yasa?
Kawai yanayinsa haka yake. Shi kawai duk ran da ya zama ya ɗan yi scarce, to yana dobulin kuɗin shi ne, ba wai ya ƙara kaɗan ma ya bari ba, shi ninkawa yake. Ƙarinsa kawai za ka ji irin 5,000, 10,000 kawai. Yawwa, to shi haka yanayin ƙarinsa.
To Malam Ahmad, tattasan nan na ga ƙwaya biyu. Na ga ga wata kibabba, ga kuma wata gajera mai tsayi. A ciki wane ne ainihin tattasai ne ko dai duka ne?
Ina, shi wannan tattasai ne.
Wannan kibabbar mai ɗan jikin kenan.
Yawwa, shi wannan shine suke ce masa fefe. Wannan shi kuma a turance suna ce masa chili pepper, shine dogon mara kenan, shambo. Wasu gurare zaka ji suna shambo, wani guri kuma zaka ji ana dogon mara.
Na'am.
Yawa, amma bisa nan da dominant ake cewa dogon mara aka fi gaya masa.
To ga kuma tarugu.
Yawwa, ga tarugu shi ma kuma yana nan different species. Yanzu wannan tarugun Gwamba ne. Yanzu abin da ya fi komai sauƙi.
Daga Gombe aka kawo hannun Taraba?
Yawwa, dan Gwamba ne. Yanzu gobe kuma zaka iya zuwa ka ga dan Bali ne a nan. Wani local gamma a cikin Taraba nan. Yawwa, duka abu.
To yanzu mu tsallaka mu dawo kan albasa.
Na.
Ita kuma albasa ya tsarin ta yake ne? Ita ma a buhu take zuwa ne ko a kwando?
Ita kuma albasa fa ita ne yanzu ake nema a fuskanci ƙalubale a kanta.
To me yasa?
Babu. Ko in ce lokaci, dan gaskiya mafi yawanci duk shekara idan ya zo ƙarshe albasa yana tsada sosai. Duk da cewa yanzu gashi nan sabon albasa ne, amma kuma baya hana shi tsada. Duk da cewa sabo ne yake fita yanzu. To amma normally ya kai shekara 5 haka, in dai October ya yi, ko in ce in dai August ya kama, to abin da ya kai har ƙarshen Disamba ana fama da tsadar albasa. Wanda irin jiya ma albasa ko ɗaya ba a kawo Jalingo ba. To amma yau akwai wadda take hanya. Amma ƙarin kuɗi kam.
Yawa, yanzu kamar ita albasa nawa ake samun buhunta misali?
Eh to buhun ba yadda ba yi, akwai buhun Kano wanda ake ce masa wuyan Ganduje. Shi babban buhu ne sosai. Akwai kuma normal buhu wanda kowa yake wanda ya sani. Misali jumbo kenan. Za a raba shi gida biyu sai a ɗora masa a sama. Shi kuma wannan wanda kuma a yanzu a wancan gurin ɗin ma ya haura gaskiya.
Ya a can inda ake kawo ma ya haura.
Inda ake kawo ba don mafi yawanci ma yanzu a Gombe ake samu, don na Kano gaskiya yayi ƙarfi da yawa.
Amma malam, na ga dukkan yawancin layin naku ban ga tumatir ba, kuma na san makwabtan juna ne, me ya faru ne?
Gaskiya tumatir shi kan ya fi zama wani iri a yanzu haka. Sannan kuma amma dai gaskiya yana tsada sosai a yanzu haka.
Amma dai yanzu yadda ake haka ana samu dai ba dai laifi.
Ana samu, amma gaskiya bai da daɗin harka a yanzu saboda gaskiya yayi tsada.
To Allah ya sauka.
Amin ya Allah.
To madalla masu sauraro, a yanzu dai muna wannan layi na masu sai da kayan miya irin su attarugu da tattasai da albasa. Bayan mun tattauna da Malam Ahmad a rumfan Malam Ahmad din kuma muka samu wani ban Allah wanda ya zo cefa ne, shi ma zai sayi albasa din ko attarugu ko kuma tattasai ko abin da ya sawaka. Bari mu ji shi kuma menene zai ce. Malam, barka da haka.
Na gode, barka da haka.
To ko menene sunan malamin?
Sunana Alhaji Ibrahim Babangida mai dabbobi.
To Alhaji Ibrahim Babangida mai dabbobi, a cikin ababen nan guda huɗu da ake saida a nan gurin, me kake buƙata ne?
Ina zo ina son tattasai, ina son tarugu da albasa.
Kamar na nawa aka zo saya?
Eh, ina zo na sayi na 200.
Na 200?
Na'am.
To kuma zai ishe ka?
Eh, zan yi maneji saboda a kwanaki na sayi na ₦100 ma yana isa na, amma yanzu na 200 baya isa, sai dai maneji.
Na 200 ma?
Kwarai ma kuwa.
To me yasa?
Eh, gaskiya saboda hauhawan kayayyakin. To ya kamata gwamnati gaskiya ta sa mana hannu mu talakawa ta anda ya dace, hanyoyi kamar na noma na taimakawa talaka anda zai samu wani abu, ko kuma hanyoyi na kasuwanci da muke yi da adda ake ɗauko kayayyakin, don ba a nan ba ne mostly ake samun kayayyakin. Ana kawo su daga wasu jihohi ne zuwa wasu local government. Saboda haka muna so gwamnati dai ta taimaka ta duba mana ta sa mana hannu kan harkokinmu na yau da kullum.
Har yanzu muna wannan layi na masu sai da kayan miya, inda wata baiwar Allah ma ta ce tana da sha'awar ta tsoma albarkacin bakinta dangane da wannan al'amari. Malama, sannu ko?
Sannu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ko menene sunan ki?
Zuwaira Ibrahim.
To malama Zuwaira, ke ma ce fa ne kika fito yi hala?
Wallahi cefe na wani fito yi, gaskiya al'amuran sai a hankali. Game dangane da abun kayan miya, gaskiya abubuwan yayi tsada, ba yanda za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Amma muna mika kukan mu gwamnati ta taimaka ta agaza ta dubi wannan lamarin da ake ciki.
To yanzu kamar na nawa kika zo saya?
Da ina sayan na ₦100 yana isa na, amma yanzu sai sayan na 200 ma sai dai a yi maneji.
To madalla masu sauraron mu, iya abin da ya sauka kenan a wannan sati. Makon gobe mai duka ya kai mu kwaji mu ɗauke da wani sabon shirin a wannan shiri na Kasuwa a Kai Miki Dole. Daga Jalingo, Lado Salisu Muhammad Garba, Muryar Amurka a Najeriya.
Shirin VOA Hausa.
Kasuwa akai miki ne.
Masu.